Ku ban kiɗan namba ɗaya. Au.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Ɗaya ga ɗaya ce 11.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Fatan gara sai godiya.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Jama'a na yin godiya.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Kowa da kowa godiya.
Bala Garba ne namba ɗaya.
A yau ne 31 ga watan 8 shekara ta 2022 mai girma zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Alhaji Bala Garba, ya ƙaddamar da tallafi ga matasa da mata sama da 300 na 10,000-10,000. Taron ya samu halartar Kwamishinan Ayyuka da Gidaje na Jihar Katsina, Alhaji Tasi'u Ɗahiru Ɗanɗagoro. Haka zalika, ɗan majalisar dokoki na Jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Tukur Ilyasu Shagumba, shi ma ya samu halartar wannan taro. Barista Musa Dalhatu, wanda ya samu wakilcin Mallamawan Katsina, Hakimin Ɓatagarawa, shi ma ya samu halartar wannan taro. Mai girma darakta na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ga jawabin da yake kamar haka.
Yanzu haka akwai ayyuka daban-daban ba su da iyaka, kusan in ce kullum ne mai girma shugaban ƙaramar hukuma sai ya je wuraren da waɗannan abubuwa ya shafa, ko dai ya diba aiki wanda ake gudanarwa don ba da wannan tsaro, ko kuma jajanta ma wani wanda wani bala'i ya faɗa ma. To, babu abin da za mu ce sai godiya da fatan alkhairi da kuma addu'a ta yadda aka ɗauko wannan tafiya, Allah Ubangiji ya sa a dire lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske akan irin haɗin kai da goyon baya da ake ba wannan gwamnati. Wannan kuɗaɗe za a ba da na tallafi, Satin da wuce an ba da kusan naira 50,000-50,000 ga dukkan wanda wannan bala'i ya faɗa mawa domin ya rage raɗaɗi na abin da ya same shi.
Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne. Yo Allah na.
Yanzu kuma aka sake dawowa da wannan cewa a zo a ɗauko mutanen gari a tallafa musu da ɗan abin da su je su inganta sana'o'insu, wanda kuma da yadda Allah za ku yi cikakken bayani daga bakin shi shugaban ƙaramar hukuma.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Ɗaya ga ɗaya ce 11.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Fatan gara sai godiya.
Bala Garba ne namba ɗaya.
Zuwa mu kaɗai nan wurin yanzu, mai girma kwamishina, wannan empowerment da za mu yi yau shine na huɗu yanzu zuwa muna a bayyane.
Allah saka da alheri.
Yi a asirci. Zuwan mu kaɗai wannan ne na huɗu, kuma gobe Alhamis gwamnatin APC za ta yi na biyar a jihar Katsina.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Lokacin da muka zo nan, mun ba da tallafi ga mutanen da ibtila'in banditry ya ritsa da su, da aka kore ma dabbobi ko aka ƙwace musu dukiyoyi a cikin kyawun wannan Ɓatagarawa Local Government. Satin da ya wuce mun kaddamar da wani irin wannan wanda muka ba da tallafi ga iyalan waɗanda barayi suka zo suka kashe su har gidajensu, ko kuma suna tafiya bisa hanya suka kashe su. Yan asalin karamar hukumar Ɓatagarawa, mun ba da tallafi gare su domin iyalan su je su jajen su riƙa marayun da aka bar musu.
Allah saka da
Yau gashi in Allah ya yarda yanzu nan za mu ba da tallafi ga fiye da mutum 300 na akalla naira 10,000-10,000 ga kowane ɗayansu, wanda za su je domin su ɗan haɓaka ƙananan sana'o'in da suke da su. Na tabbata wannan kuɗaɗen will go a long way ya taimaka ma wadda ke sana'a awara ko ƙosai ko hura ko irin waɗannan 'yan ƙananan sana'o'i, wanda wasu da dama dama kila ɗan birkitawa ake, sai an je an aikata an yi sana'a sannan a maida a samu. To yanzu ga jalli ya samu. Gobe in Allah ya yarda, har yanzu dai ƙarƙashin gwamnatin APC akwai shiri na JEEP wanda mai girma minista da kanta za ta zo nan, kuma al'ummar ƙaramin ko Ɓatagarawa suna cikin wanda aka ɗauka za a fara gwaji da su gobe in Allah ya kai mu, wanda za a ba mutum 200 tallafi daga ƙaramin hukumar Ɓatagarawa. Na tabbata haka Allah a samu gwamnati wadda ke irin wannan abubuwan ya kai ga har talaka na ƙasa. Gaskiya ni dai cikin tashi ba taɓa gani ba.
Saboda haka ya kamata jama'a ku yi ma kanku ƙiyamun laili, kada ku yadda guguwa wani ta taho ta je ta kwashe ku, ku haɗa inda za ku tai wannan abubuwan su yanke.
Na yi ma Allah godiya da ya kawo wannan rana, rana ce mai ɗumbin tarihi, domin wannan aiki wanda za a yi na alkhairi. Sun ƙara yi ma Allah godiya da anan shi wannan shugaban ƙaramar hukuma ta Ɓatagarawa ya tunanin tallafa wannan al'umma domin su ɗan rage raɗaɗi, wanda kuma insha Allah za a ci gaba da yi ko da lokaci. Kuma muna ƙara ba mutane haƙuri a kan al'amura, ko muna roƙo ga jama'a a ci gaba da taya mu addu'a. Allah ya ƙara tsare mu, Allah kuma ya zauna mu da lafiya, Allah kuma ya ƙara roƙon Allah, Allah kuma ya ba mu damuna mai albarka, Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan tafiya ta mu.
Mutanen da aka gayyato domin su amfana da wannan shiri, jami'an tsaro maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A to ni aiwo da na yi niyyar in ce idan mai gida na yi jawabi ba sai na taso ba, shine Alhaji Tukur Ilyasu Shagon ba, domin shi darakta ESD a cikin jawabin shi ya faɗi irin ayyuka na alkhairi da ƙaramar hukumar Batagarawa ke yi ƙarƙashin jagorancin shi mai girma ciyaman Alhaji Bala Garba Tsanni. Sannan shi ɗan majalisa mai wakiltar mu ya ƙara da wasu ayyukan wanda wasu anan ake yin su, wasu kuma a mataki na jiha, duka domin amfanin al'ummarmu, wato ƙaramar hukumar Batagarawa. To sai dai tunanin ba he na tashi na ƙara ba, domin duk shirye-shiryen nan da ake yi wanda ke amfana al'umma, su ma al'umma shaida ne, suna gani, suna kuma amsa, suna kuma amfani da shirye-shiryen nan. To sai na ga tunda ban riga na gaya mai ba, gashi ya tado ni, to bari in yi addu'a da fatan alkhairi musamman ga su wanda za su amfana da wannan shiri na yau. Domin kafin wannan rana, a mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya gaya mana cewa akwai wannan shiri, kuma shi wannan shirin to ba wai za a yi shi yau bane daga yau shi kenan. A'a, duk bayan ɗan lokaci zai ware wasu kuɗaɗe domin tallafa ma al'ummar ƙaramar hukumar Batagarawa, musamman mabukata da kuma masu sana'o'i. To a wannan rana ta yau gashi an tattara duka mabukatan da kuma masu ƙananan sana'o'i. To ina kira ga wanda za su yi amfani da ko kuma za su ci gajiyar wannan shiri, su yi kyakkyawan amfani da kuɗin da za a bada domin bunƙasa ƙananan sana'o'in da suke yi a halin yanzu. Shi arziki na Allah ne, abinda duk za a baka kakkare na shi ba kaɗan ba ne, domin wani ma sana'a ko mafi yawancin mutanen da ke nan waɗanda ke yin ƙananan sana'o'i, to abubuwan da za a ba su ko kuma tallafin da za a ba su ya ma fi ƙarfin jallin da suka mallaka. Kuma shi shugaban ƙaramar hukuma, kamar yadda shi darakta ya bayyana, wannan tallafi ba rance ba ne, kyauta ce, a je a bunƙasa wannan kasuwanci da ake yi. To kun ga ashe in aka kyakkyawan amfani da wannan kuɗi, insha Allahu, Allah kaɗai ya san yadda wannan kuɗin za su koma. Addu'an mu, to Allah ya sanya zuwa baɗi wa'anda za a ba wannan tallafin kowa ya hidda zakka, shi ma ya ware aƙalla mutum 10 ko 15 ko 20 ya tallafa masu daga cikin abin da ƙaramar hukuma ta bashi. Allah ya ƙara yi ma ita ƙaramar hukuma jagoranci. Allah ya sa su shugabannin a kulle yaumin su ci gaba da kyakkyawan tunani na zaƙulo irin waɗannan shirye-shiryen wanda za su ci gaba da taimaka ma al'ummar mu. Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya. Matsalolin da ke faruwa, Allah ya mana maganin su. Allah ya sa mu yi taron lafiya mu koma gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum.